To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Gani tare da Autan Dan Bunza, auta mai matasan dambe. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad. Ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau ma muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Kamar yadda ne muka gaya muku, gani tare da Autan Dan Bunza, auta mai matasan dambe, auta ga da yan kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yamma, barkanmu da wannan lokaci, lokaci na ruwa, damana mabuɗin alkhairi.
A yi a fara ba? A yi a fara, a yi a gama kuma.
Ayi a gama.
To kamar yadda kuka sani dai, a ajin Autan Dan Bunza wannan sati. Kun ga dai ni ma jiya na dawo. Da aka yi mun ajo, sai ni ma na kama kaina na je gida. Na gaida tsohuwa.
Ba wai ba ne.
Ko ba haka ne?
Eh.
To ajin Autan Dan Bunza wannan satin ne.
Gaskiya.
Kuma ni Abba Langada muku yaren yan dambe.
Wai.
Tun ina Kano na ji yan dambe wallahi suna cewa irin su Ramadan, irin su Kaddara, irin su kai, irin su ga su nan da yawa yan dambe.
Ramadan yana hanya, yana mota. Ramadan yana mota, Kaddara, Babba Shagon Shamsu.
Dan da sun ce in jira su, na ce musu a ni zan yi gaba gaskiya, saboda ni tafiya ta daban, taku daban, tafiya ta ɗan jarida daban, taku ta yan damba daban.
A ware ka taho.
Yawwa. Amma yan damba suna hanya, kuma nan akwai abokan duka, akwai gurmaɗa ba adadi.
Gaskiya ne.
Dan haka auta, da farko, me zaka gaya wa 'yan kallo, musamman wanda suke kallon damba a jihar Nasarawa?
Eh. Wani sun sani, wani su ba su sani ba, amma yanzu haka wallahi daga daidai muke. A ga mashin daga yanzu haka daga daidai muke, mun je mun raba aibi mun dawo. Mun gayyaci yan kallo, mun ga iyayen gidajen mu kudu da arewa zuwa gurma, ba mu ware kowa ba, maza da mata. Kowa mun gayyace shi, kuma duk wanda Allah ya ba ikon zuwa zai iya zuwa, wanda Allah ya ba iko mu san uzurin da yana zuwa ba. Kuma ba bakin ciki da irin wannan, ko ba ga babi da komai lokaci gare shi.
Auta, wanne wasa ka fi sha'awa? Yanzu da ai kai ka san waɗanda 'yan damben da za su, tunda duk ɗan damben da ya zo ya kira ka ya ce baba, kamar yadda suke kiran ka, baba ga nan zuwa. Akwai kuma ka san abokan duka a gidan nan. Wanda zai damba zai fi baka sha'awa kuma zai fi bawa 'yan kallo sha'awa?
Ai ni wallahi ba ma san wani dan ba zan zaɓa bi dan ban nan man da nake so da yawa.
Dan haɗa mun guda Dan haɗa mun guda biyu kawai.
Kaga Shagon Babba ya mu alƙawari ya ce zai damba biyu. Bakon yan sanda ya mu alƙawari ya ce zai damba biyu.
Bakin bahago kenan.
Eh.
Wanda yake buge bahagon zai.
Eh, shi dan yalan tula ma ya ce mun damba biyu zai yi. Dan yalan Dijango zai damba biyu. Wali zai damba biyu, dan baki zai damba biyu. Alma zai damba biyu.
To dole za su samu abokan duka.
Za su yi wallahi har ƙarfe 3 za ka yi, ba za a tashi da mu Ƙarfe 3.
Amma ka san wani abu? Auta, kafin ka ci gaba, ka san wani abu da ni na fi yawan gani?
ina jin ka. Eh.
Yawanci waɗanda ake ajan su, to ranar fakashi suke sha.
Ka taɓa wani ajo na idan ba ajo na kai Ali sai dai kamanta a Kano, kada kamanta akwai jika da aka mu ajo uku. Duk in aka sai an kisa kusan sha kusan nawa kai a gaban ka inda ranar ya zo. Ajo na yayi kisa, dan Aminu bai taɓa buge Bakon Sani ba.
Eh ba eh.
Bai taɓa buge Bakon Sani ba a Kano.
Bakon Sani mai maciji.
Yawwa, ya buge Bakon Sani.
Kwalawa.
Yawwa, eh. A Kano lokacin ban taɓa manta ba inda yayi wurin kin da duka ɗaya kai in ba kusan kisa takwas muka yi ba Allah kuwa ne. Kuma duk ajo na haka aka zo aka dinga zagi na wai menene menene. Mu ga daga Allah ne.
Ana ganin kamar ka daura gidan, ana ganin kamar ka daura gidan.
In na san yadda zan yi ɗaura gidan, to in yi arziki mana, in yi kuɗi mana.
Auta, ka san fa ita dambe tana canjawa.
Eh. Eh mana.
Kwanakin baya da aka yi muku dambe arewatawa, Kwanakin baya da aka yi muku dambe arewatawa, kun sha kashi.
Duk mai ya sani Ali. Eh.
Ranar da aka buge ka, aka buge yaran ka dogon garkon Autan Dan Bunza wannan kenan, dan Najib da sauransu.
Eh.
Eh, kana ganin wannan karin ma ba ta juya ba? Ka san ba akwai mabuga, akwai gurmaɗoɗin nan suna nan.
Insha Allah ba ta juya ba. Ai sa'a ya gidan su kowa sai Ali inda
Wanda sun zo dan ba sa ji ba sa gani.
Ai sa'a ya gidan su kowa ce, kuma mun kowa ya sani mun wasu ɗaukar kaddara ne. Idan abu ya faru ko a ina ne, ko a nan ne, ko a waje, idan muka je, idan muka ga mutum, muka kira mutum, muka ce kaddara ce, a haƙuri gaba na ga shikenan. Mutum zai ji ba komai ba ne ba, ko ba gaba.
Haka ne.
Dama wai su mutanen mu mafi asarin samun matsalar rashin abokan shawara. Amma in za ka yi mistake a gyara ma kuma ka yi abu mai kyau a ce yayi daidai, ko kai za ka ji daɗi, ko ba gaba.
Haka ne. An sha yi maka ajo, ba wannan ne na farko ba, ba wannan ne na biyu ba, ba wannan ne na uku ba. An maka ajo, kai kanka ba ka iya lissafa adadin ajin da aka yi maka a rayuwanka.
Wallahi in ka ce in faɗi ajin da aka ba zan iya taɓa iya gaya ma.
Menene babban burinka a daidai lokacin da aka ce gashi an maka ajo?
Babban guri na, ni ba wai sai a ma'ajo ba, kawai haka kawai ko wani kawai ya taimake ni, Allah ya taimake ni, wani ya taimake ni, zai ci kawai zai zawo ni jikin shi in koyi sana'a, zai koyi, zai tafi da ni mu yi sana'a, saboda ina da iyalai, ƴaƴana biyu, ina da mata, ko ba gaba.
Ai ba yawa, auta.
Yau ba yawa ƴaƴa biyu.
Eh mana. Ka san ni nawa?
Ƴaƴan ka nawa? Na ga nawa?
Takwas.
To kuma ni daga ni wa ranka ne?
Dole in ce maka. Dole in ce maka na ga
Ni wa ranka ne? To ka gani kuma ai ni ba wa ranka ba ne. Amma dai a yanzu wallahi a yanzu ba kowa ne zai gani da cewa ina da mata ba wallahi. Ina da Ƴaƴana biyu, ko ba gaba.
Gaskiya ne, a gaskiya ne.
Amma idan Allah ya taimake ni
In ka kuma kana neman in ka samu ma ƙara za ka yi matar ko ba ƙari?
A ni gaskiya ba zan ƙara aure ba.
Auren zobe ku kai?
Gaskiya aure ya ba ƙarfi na yanzu.
Auren zobe ne?
Na auru. Ai daga Sadiya ba ƙariya.
Auta, yawanci ana ganin cewa in aka yi muku ajo ba kwa wani tanadi domin ku gina kanku.
Eh?
Yawanci musamman dai banda ku masu iyali, yawanci in an muku ajo yan dambe kwana ɗaya kwana biyu ma sai a nemi kuɗin a rasa. Me yake kawo haka?
Ali, Ana samun kuɗi a dambe yanzu, amma ba kowa ba ne yake samu ba. Idan ka duba ka gani, za ka ga kuɗin da ake samu yanzu a harkar dambe kuɗin cin abinci ne. Ko ba ka ba? Za ka samu, kai za ka samu. Ina samu ba na samu, ko ba ka ba? Amma amma akwai akwai yara, akwai wani, akwai wancan, kuma ga iyali.
Ga ƴan uwa, ga waye, ga waye.
Kaga ba kowa ba ne ba zai san lalle ne ga abin da zai idan ya samu kuɗi ya ce je aje ba. Ba kowa ba ne ke da wannan tunanin ba. Idan baka da wani a jikinka wanda abokinka ne, yaron ka ne, mai gidanka ne, zai dinga cewa wani in ka samu kaza ka dan dinga ajiyewa, zai zama ma wani abu. Wallahi Allah za ka samu ana ne, ko ba ka ba? Su kuɗi haka suke.
Haka ne.
A miliyan 1 in ka masa 100,000 shikenan sun tafi. A 10,000 ka ci 1,000 za ta tafi kenan.
Autan ɗan Bunza, a koda yaushe na tattauna da kai kana yi min furcin cewa inda zaka samu sana'a zaka aje wannan harkar damban. In ka aje damban nan, wa zaka kawo ya gaje, ko in ce ya kwafe makwafinka? Saboda yanzu in babu kai a arewa, kamar an cire wani gurbi ne. Kwanaki mun yi magana da kai cewa babu rashin alƙalin Bello a damban sarauta wani gurbi aka cire, kuma ka yadda lalle wani gurbi aka cire. To wannan ma dole ka yadda in babu kai a arewa yanzu dai, ba wai a harkar damba ba, a harkar training din yara da dora su a tarbiyya da ana ganin yanzu ko yaro ko shaye-shaye za ka kama shi kai ta dukansa, domin kana dora shi a hanyar cewa ya daina wannan shaye-shaye. Shaye-shaye ba abin kirki ba ne. To kana gani yanzu idan ka bar haka nan ka daina zuwa gidan dambe, ka bujire ka koma wata sana'ar, wa za ka kawo ya zama makwafinka yanda za a ɗora 'yan arewa su dinga samun tarbiyya irin yadda kake ba su?
Eh, haka ne kayan magana Ali, amma akwai, kana ji ko, kullum ina da gurin a cikin zuciyata in gana bar dambe. Ko ba ka ba? Ina son in gana bar dambe, na haƙura zuwa gidan maka baki ɗaya. Amma menene, akwai yara da yawa waɗanda ta dalili na suka shigo dambe. Ni kuma ina son su samu wani gurbi ne wanda za su iya riƙe kansu. Sai ni kuma yin ba su wuri, ka gane ai. Akwai yanayin da nake insha Allah lokaci na zuwa, ko ba ka ba? Allah ya
Lokacin ya kai, kuma kana ganin yaran sun hau hanyar da ka ɗora su.
Ina tunanin insha Allah abin da na dora su in dai ta kai musu, ka san akwai mi Allah ke yi, idan dai Allah ya yadda muke so, insha Allah rabbi za su ga na zara jikina.
A cikin 'yan damban nan duka, wa kake gani ya ɗauko hanya wanda kake ganin cewa lalle lalle zai ga za a samu autar ɗan Bunza na biyu?
Ba za a yi wannan magana da ni ba.
Baka sani ba?
Saboda na tara yara da adadi da duniya, ba wani kara da nake yi.
Ko dai kara kake yi? Ka san ko a gidanka
Ai ka san a baya ka sha tambaya ta cewa wai mutane suna cewa wai a yara na fi son Ramadan. Kai na cewa wala ajibu wannan abun a baki na, ko ba ka ba? Amma akwai abin da idan na yi shi adalci, in na yi shi ba adalci ba ne ba, na sani, kuma in ne ba daidai ba ne na sani. Yanzu in fito in ce a yara na a duniya ina da yara ba kai banda yara, ni yanzu banda shago ma, banda jikoki ma da gare ni, wallahi sun fi sha. Kawai in fito in ce wani ya buga, ai kaga na abu na ɗinsu.
Autan ɗan Bunza, kafin
Tunda duk abin da zan sa kowa a cikin su, kowa zan iya sa shi.
Autan ɗan Bunza, kafin in baka dama ka gayyatan mana wasu masu gidajen ka, ko da kaɗan ne, wanda bai ji an ambaci sunansa ba, wai an manta da shi ba ne. Ƙungiyoyin dambe, ma'ana masu gidajen dambe yanzu sun ɗauko faɗa da shaye-shaye yanzu gadan-gadan.
Suna hana yan dambe.
Suna hana shi ne faɗa da shaye-shaye.
Mun ji daɗin wannan.
Mun ga har in ma ɗan dambe shaye-shaye su kama shi su kai shi a kulle shi da hannunsu.
Wannan muna jin daɗi wallahi.
Duk tashan ka kuma ko da nawa kake kawo mutum a gidan dambe, zai kama kai ka a ɗaure.
Wallahi muna jin daɗin wannan. Wallahi mun ji daɗi. Na ji daɗi sosai.
Ku tsofaffin 'yan dambe da kuma wanda ku kuke ba da gudunmawa harkar dambe, wanne irin gudunmowa za ku ba waɗannan masu gidajen dambe domin ku ga an gudu tare an tsira tare an kawar da wannan harkar gaba ɗaya?
Idan dai har abin da gaske ne ana yi, a misali yanzu ko ni suka gani na yi, za su yi mu hukunci ko to ai yana da kyau ko wani wanda ya kawai ai mai.
Ku a kowane gudunmowa za ku ba su?
Eh, gudunmuwa shine duk wanda suke kasa da mu wanda muka isa mu ga za mu ga ma cewa kaza kaza ka bari.
Yanzu idan kana gidan dambe, bayan ga nasiya, idan mutum bai ji maganar ka ba, dan damben kudu ne ko arewa ko gurmaɗa, in kuka ga yana shaye kuka yi masa faɗa ya ƙi ji, za ku iya zaƙulo shi ku mika shi ga hannun su ƙungiyoyi ku ce wannan yana shaye-shaye domin a hukunta shi?
Gaskiya ne, ko ba wayo na ba ne, ba dubara ta bace ba, ba wai kuɗi nake ɗauka in ba mutane ba ko kuma don wani abu, a'a, ko kuma don tsaro na ba, a'a, yadda ya wace daga Ubangiji. Kuma Allah ya bani wannan damar cewa idan na ga mutum ɗan dambe ko ba are ne ko gulma ne shi ko ba ko shi, idan na ga yana abin da bai dace ba ko faɗa haka, idan na zo na ce wani bari, ina ganin suna ganin mutunci na sosai, saboda idan na ce a bari, wallahi na kasan na abin nan kuma wani abu nake ba su ba, amma me ganin mutunci da iyayi ana yi, gaskiya ana gani suna ganin mutunci, ana ganin mutunci. Ko yaro ne ƙarami kai zan gaya ma cewa idan kai kaza ba kaza za ka samu ala kaza, za kuma yaro ya gyara, kuma ga ai da irin wannan, ko ba ba, tunda kowa yana so ya aura ya aibu ko To ka gani?
Zan baka dama cikin minti 1. Wa kake so kaga sun halarci wannan gidan da ba wai wa kake so ba, afwan. Su wa ka riƙe wanda sunan su yanzu yake a bakinka? Ba wai duka zaka iya lissafa ba, na san ko yanzu na baka ko minti 100 na baka yanzu daga nan zuwa gobe ba za ka iya faɗan duka kowa da kowa masoyanka ba da kuma wanda suke son ka.
Ina
Amma waɗanda bakinka ya iya faɗan sunan su.
Ina da iyayen gidaje, ina da abokanai. Iyayen gidaje na manyan manya kudu da arewa zuwa Gurmaɗa. Idan na ce in kira wani, in kira wani, in na manta wani in bai sunan shi ba. Na yi kosin ɗin abin, ka gane ai. Amma ina gayyata kowa da kowa kudu da arewa zuwa Gurmaɗa, duk wanda Allah ya ba damar zuwa ajo na ranar Lahadi a Marban Yanya, gidan Idris Ɓamɓarewa, ina gayyata shi. In dai Allah ya baka dama ka zo. Yawwa.
To masu kallo, kamar yadda kuga Autan Dan Bunza ne kuma ajansa ne, ango yake, ango fa ba fa wai kan in kira masa ruwa wajen iyalinsa. Ango amma na ajo.
Yawwa.
Ranar Ladin nan a wannan gidan dambe Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya akwai dambe na fitar raini, dambe na kece raini a wannan gidan damben.
Gaskiya.
Na haka mai kallo, ni aiki na in kawo maka. Idan ka zo ka kwashi hawan jini, babu ruwana.
Kada ka ce Ali.
Idan ka zo ka tafi da farin ciki, babu ruwana. Da haka muna gayyata kowa da kowa domin baje kolin damben da za a yi a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa ranar ajan Autan Dan Bunza ranar Ladi. In Allah ya yarda, Allah ya kai mu lafiya.
Allah ya nuna mana.
Masu kallo, bi salam. Assalamu alaikum.
Kada a manta yi wa Annabi salati.
Masu kallo, ga Ramadan yanzu haka ya shigo ajo na mai gidansa Autan Dan Bunza. Ramadan, barkanka da shigowa Maraban Nyanya ajan Auta wanda za a gabatar gobe Ladi.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ina al'ummar maza maza da mata, yara da manya, na gida da na waje. Ina musu fata alkhairi da kyau. To ni kamar yadda kuka sani na ku Ramadan Garba Ramadan. Kaftin ministan tsaro.
A yanzu kaftin ba ƙwace ba?
Har yanzu kaftin ne.
A wala Allah. Ai da na ɗauka za mu mai da Sha'aban ya zama shine kaftin ɗin.
Na har gobe kaftin. Sha'aban a ba shi kaftin. Tubulai aka ba shi kaftin. Ni kuma a jami'a aka ba ni kaftin.
Kai wa naɗa maka da kaftin ɗin da bai?
Ni a jami'a dan Hausa mai kilishi.
To shi Sha'aban wa naɗa masa?
Tubulai ne, wata yarinya ta ba shi kaftin. Tubulai.
To Ramadan, ga ka shigo aja Autan Dan Bunza.
Bayan na shigo ajan mai gida na, baba na uban Ramadan babba, uban Ramadan ƙarami. Masoya, a yi tururuwa goben Allah yadda. Dan na daɗe ban ba ta waje ba, amma ina sa ran gobe insha Allah za a ba ta waje.
Akwai aiki.
Akwai aiki, akwai uwar watsi.
Akwai shiƙa.
Dan an daɗe ba a buga ba, amma muna sa ran goben Allah za mu samu mu buga in Allah ya
To Ramadan, da yawa da mutane suna chatin da kai aure ba su ji wani murna ko kuma fatan alkhairi, musamman wanda suka dan tuttura maka alheri na aurenka, ba su ji wasu murna da godiya daga bakin ka ba. Me zaka ce irin waɗanda suka tura maka?
Irin waɗanda suka tuttura min saƙonni, irin su Alhaji Babangida, su Alhaji Ali Mai Zinari, sauran dai masu manya-manyan masu gidaje na shugaban samarin Zamfara, su Alhaji Zirmi, su Alhaji Babangida Katukan Mabalwa, duka dai iyayen gidana Jamus, ina musu fatan alkhairi kan to wanda suka taimaka min wajen gudunmawar aure na, su ma Allah Ubangiji ya taimaka musu ranar gobe alƙiyama. Muna musu fatan alkhairi kan to mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara arziki.
Ramadan, mun gode.